Gaskiya na gaji da zaman gidan nan. Dole ne business zan fara. Ka ga wannan fitan da na yi? Na gamu da wata ƙawata. Ta matuƙar tayar min da hankali. Sai da ma na raina kaina. Ina baka labari kana min dariya? Shi ke da makama.
A'a, na zo. Ba wai ke nake wa dariya ba, ni na dariya ta ne kawai. Ina fata kin fahimce ni. Halima. Ko kina da wani aiki a gidan?
To. Sai kawai ta ibi kayan wanki na ta wanke min. Tunda dai babu wani aikin da ya rage a gidan nan, dai an gama shi.
Ki ɗebi kayan wankin ta ki wanke yanzu yanzu. Ina jinki. Wani irin business kawar taki ta fara?
Kai dai kawai bari kawai, Lawan. Wallahi sai da na raina kaina. Harkan magani take yi, take shigo da su daga India. Abin da ya ba magana.
Drugs? Gaskiya ne. Ana samun kuɗi a harka. Kin zo da magana, baby na.
Lawan, inda a ce muna da kuɗi, wallahi wannan harkar za mu faɗa. Domin kuwa duk inda kai kwantena ɗaya, biyu zuwa uku, shi kenan mun sha kwana.
Wato gaskiya ba ɗan ƙaramin burge ni kika yi ba. Domin ina son mutum mai hangen nesa irin ki. So abin da nake so da ke shine ki tambaye ta ko nawa abin yake, zan baki kuɗi a harkar nan daga kan miliyan 1 zuwa miliyan 10.
My dear, ai baka da miliyan 10. A ina za ka same su?
Ai na riga na same su. A lokacin da waccan banzar ta ba wancan shashashan kuɗi ya sai kamfani, ai sunana na sa. Don haka duk abin da ake yi da sunana ake yi, ba da sunansa.
Wallahi Lawan, kai ne ka fi dacewa da ni. Da ban same ka ba, da na asarar rayuwata gaba ɗaya.
Mutum da mutum, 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 mutum da mutum. Cin amana bai da kyau, riƙe amana ka
Ne abubuwan ne duk haka kuma ba zan yi
Sweetheart, ina shi kuɗin da su mana ne.
Ki kwantar da hankalinki. Sun kusa samuwa. Da zarar sun samu nan ba da daɗewa ba zan sallama Halima, domin gaskiya ba zan zauna da ita ba, da ke kaɗai zan zauna.
Ai na tunanin ka fara son ta ne.
A'a, ina, ai ko kaɗan ne ban taɓa son ta ba da ya ƙwayar zarra.
Ba ka son ta amma kuma ka auro ta?
Yau zan baki labarin abin da ya sa na aure Halima.
Wato yallaɓai, zuwa ne wata muhimmiyar magana nake son mi da kai.
Ina jin ka, Biliya.
Wato duk lokacin da na ganka tausayinka kawai nake ji. Ba don komai ba saboda a kamfanin nan ka fi kowa ƙoƙari, ka jajirce, kana iya bakin ƙoƙarinka wajen jawo wannan kamfani alheri. To amma a ƙarshe ina tausayi. To amma fa kar ka damu, domin ni ƙauna ce ta kani, saboda kana min alheri, kana kyautata min, kaga bai kamata in ga masifa za ta same ka ba in kasa tare ta.
Wato gaskiya Biliya, maganganun nan da muka yi da kai jiya, na ji na zauna na yi nazari a kansu. Kuma hakika tabbas na ga haka ne.
Kai dai ka ga mutum.
To sana idan haka ne, me mafita?
Ai ni na san dama idan ka je ka zauna kai tunani za ka yi da abin da na gaya maka. Batun maganar mafita abu ne mai sauƙi mu a wajenmu, amma watakila kai a wajenka za ka ji abin ya ma tsauri.
Kamar yaya kenan?
Ai ka kawar da shi daga doron duniya, ma'ana a kashe shi, sai ka mallaki kamfani tunda da sunan ka ya siya.
Biliya, kana shaye-shaye ne? Ko ka haukace ne? Ta yaya kake ganin zan iya kashe abokina dan ina son mallaki abin duniya?
Allah bai, Allah ya wuce zuciyarka. Har kullum ina gaya maka ba zan daina ƙaunarka ba saboda yadda kake tallafa min, kake agaza mani. Amma dai na sani idan kai baka bi hanyoyin da zaka kwaci kanka ba, to su da sun samu dama za su kawar da kai ba tare da wata matsala ba. In kuma muna numfasawa mu ba za mu bari a cuce ka.
Kai dai ka ga mutum.
Da kamar ba zan karɓi abin da Biliya ya zo min da shi ba. Amma da na yi tunani sai na ga eh, yana da kyau in karɓa, domin ni ma ina son yin rayuwa mai kyau domin tara abin duniya. In baki labari, ko hatsarin da ya faru tsakanin Ali da Halima, ni ne na haɗa shi.
Kai dai ka ga mutum. Kai dai kalla mutum. Kai dai kalla mutum.
Amma ban taɓa tunanin cewa Lawan zai yi haka ba. Ban taɓa Tunanin cewa haka zuciyarsa take ba. Kai, gaskiya yanzu ne da cewa mutum da mutum sai Allah.
Mutum da mutum.
Duk yadda kake da mutum baka da tabbas akan shi sai ka ga da ƙoƙari.
Mutum da mutum.
Ni yanzu abin da ba na so in gaya maka, gaskiya ba zan koma gidan Lawan ba. Idan da ka ce min in koma, na koma. Yanzu ba zan koma ba saboda rayuwa ta yake nema.
Kar ki ce haka, Halima. Ya zama lalle dole ki koma.
Kai dai kalla mutum.
Komawar ki gidan Lawan shine samun nasara akan wannan abun a gurin mu. Ki taimaka. Ta wannan hanyar kawai zaki bi ki taimaka min. Kin ji ko?
Mutum da mutum, mutum da mutum.
Haba Ummita. Eh?
Mutum. Kibiya a ido zare shi akwai wahala, ma'ana cire so a zuci akwai zafi.
Kibiya a ido zare ta akwai wahala, ma'ana cire so a zuci akwai zafi.
Rabuwa da masoyi dole akwai ɗaci, kautar da gani na gunki da sakunci. Ni ba na barin ƙaunar ki ina naci. Zo mi aure koyin sunna shi yafi.
Kibiya a ido zare ta akwai wahala, ma'ana cire so a zuci akwai zafi. Kau dabara da kauce bai mana komai ba, tabbas ka zan linzami gundu ba. Yau akalata na baka ba kayar ba, jijjige ƙauna a irin halin ga akwai zafi.
Kibiya a ido zare shi akwai wahala, ma'ana cire so a zuci akwai zafi. Na shige yanayi wanda yau ba na yin duba, sai da ke a kusa na fuskata ke haiba. Gashi an yi nufi da raba ni da ke ba wai Shi akwai wahala, ma'ana cire so a zuci akwai zafi. Nai da shi amma yau tilas zan bar shi. Inuwar hutu na ta zama garwashi. Mai za ya hana hankali na ya tashi. ‘Yan uwa na yau sun yi mini illa mai ƙarfi.
Kibiya a ido zare ta akwai wahala, ma'ana cire so a zuci akwai zafi.
E kibiya a ido zare shi akwai wahala, ma'ana cire so a zuci akwai zafi.
Kibiya a ido zare ta akwai wahala, ma'ana cire so a zuci akwai zafi.
Gobara? Ya aka samu gobara?
Wallahi ni ma ban sani ba. Amma dai na sa duk an kama ma'aikatan da suka yi night duty jiya kuma da masu gadin, kuma ba za a sake su ba har sai an gano musabbabin gobarar.
Komai ya ƙone kenan?
Ai ba ma wannan ne abinci ba. Har da takardun wannan sabon kamfanin namu suna cikin ofis ina, gaba ɗaya su ma sun ƙone. Kaga yanzu ba mu da wata shaida da za mu nuna cewar wannan kamfanin namu ne, ko da wasu za su zo su yi kilemin nan gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Halima ta san maganar nan?
Ban damu ta sani ba don ni ba ita ce a gabana ba.
Ban gane ba ita bace a gaban ka.
Ai ni Ali na yanke shawarar ma rabuwa zan yi da ita. Gaskiya na yanke hukuncin kawai in sauwaƙe mata.
Kai? Yanzu irin sakayyar da za ka yi mana kenan? Haba. Haba. Ai bai kamata ba. Rashin mutuncin da aka yi kenan?
Ba zan zauna da matar da ba ta ganin mutunci.
Kai ka umarce ni da na aure shi, shi yasa na aure shi. Amma bai dace da ni ba. Kuma ba dan ina son sa bai na amince.
Ko ma menene kanku ake ji? Abin da nake so da ke, ki maza maza ki je ki kwashe kayanki da ke cikin gidana domin na sake ki.
Ka kwashe kayanka ka bar gidan dai. Ku kamanta cewa gidana ne.
Haka ne fa, gara da ka tuna mun. Ni dama zan yi tafiya, zan je China ni da amaryata satin nan mai zuwa.
Duk ni na jawo miki.
Kai haƙuri, ba laifinka ba ne, laifina ne.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Sani?
Na samu duk labarin abin da yake faruwa. Haka Allah ya mai da kai Ali.
Sani, ko ba Sani ba ne?
Ni ne.
Sani, dama kai ne Sani da ake ban labari?
Sadiya, me ya kaki nan?
Dan Allah ka ruwa mana kwamfutan nan, wireless din ne ya ji kunnuwa.
Wireless? Ina zuwa minti. Domin virus ya ci kanta. Dole sai an yi formatting ɗin.
Bari a kirawo a gaya wa mai ita. Hajiya da Allah bismillah. Dole sai an yi formatting ko scanning.
No, za a yi scanning in har tana da antivirus. Idan kuma babu, za a yi formatting ɗinta ko kuma a sa mata powerful antivirus.
To yanzu ya za a tura mu wannan saƙon ta email ɗina?
A idan wannan ne babu matsala. Muna da wata kwamfutar, bismillah.
Ai tun da ka ce min gata nan. Kuma na kira ka kace gata nan, kuma na jira ni har yanzu ban ganka ba. Me na manta kuma?
Takalmi.
Dan Allah kai haƙuri.
A ba komai. Da Allah ina so zan yi magana da ki.
Eh.
Wato tun da na ganki sai na ga kin kwanta min a cikin rai. Kuma babu wata ƴa mace da na ga ina so sama da ke.
Kai haƙuri, ina da mijin aure.
Miji?
Gashi. Can.
Wato ƙawarki ɗin can na mata magana ina son ta, sai ta ce wancan bazawarin za ta aure.
To ai shi bazawarin yayana ne. Ita kuma aminiya ta ce. Ka yi haƙuri.
Dama kun san juna ne?
Ita ce Sadiyar da nake baka labarin yayan ƙawarta zai aure ta, ni kuma ta watsar da ni. Ita ce kuka aura?
Eh, ita ce. Amma kuma a yanzu ya sake ta. Saboda ya auri aminiyarta Ummita. Kuma hakan ya sa yake yin abin da ya ga dama.
Akwai abubuwa da dama da suke faruwa wanda kai baka sani ba. Amma tun da jimawa ni na yi tunanin Lawan zai iya yin wani abu mai kama da cin amana. Shi ya sa na sa barista ya dinga kula da duk wani yunƙuri da zai.
Ai ya kori barista.
Duk abin da ake yi ina sani, saboda kullum muna waya da barista kuma yana informing ɗina everything.
Kai dai kalla mutum.
Ke har abada ba za ki gane ba. Yakubu fa ba san ki yake ba. Kuma bari in gaya miki wani abu. Sai kin gama wahalar. Kaf ya samu kuɗin ba kuma za ki amfana da komai ba.
Gaskiya Biliya, ba zan taɓa yarda da wannan maganar nan taka ba.
Dama ni ban gaya miki don ki gazgata ni ba. Illa dai kawai na gaya miki domin in hutar da zuciyata saboda daɗewa da ta yi akan ƙaunarki. Kuma na gaya miki ne ba don kuma ba saboda na san ko ba daɗe ko ba jima. Wata rana sai kin neme ni ranar da sharrin Yakubu ya kasance a kanki.
Dakata Biliya. Don Allah ka gaya mai gaskiyan wani al'amari. Saboda kaka tafi ka bani a cikin ruɗani.
Na yarda da maganarka. Amma don Allah ina neman shawararka. Ta ina kake ganin zan bullo masa?
Akwai yadda zaki bullo masa kuma ki maganin shi. To amma ba zan gaya miki ba sai kin ɗaukan min alƙawari.
Menene alƙawarinka? Gaya mun ko me, in har bai fi ƙarfi na ba zan maka shi.
Ba wani alƙawari ba ne ba. Illa ki ɗaukan min alƙawari idan na gama da Yakubu za ki dawo gare ni.
An dai wannan ne ta kwana a gidan sauƙi. Duk wani abu da na samu tare da Lawan, ni da kai za mu amfana. Kwantar da hankalinka.
To an gama. Ina son tabbatar miki gobe iwar haka in Allah yadda Yakubu yana lahira. Sai kin ji.
Hello, Yakubu ne?
Barka da zuwa. Biliya biliya. Bismillah, eh, madara ne ka san mu.
Gaskiya ne.
Wato bismillah. Bayan zuwa ba. Bari ne goyoyi na ina expecting message.
Gaskiya ne ai.
Eh, zan kira ki minti ɗaya. Bari sannan ba. Yawwa. Biliya ke. Me yasa idan ka amince wa mutum sai ya ci amanarka?
Yakubu kenan. Ai ɗan adam da kake gani iya masa sai Allah. In ban da Allah ba wanda yake haƙuri da ɗan adam. Domin shi kansa Allah da ya yi ɗan adam, ɗan adam ɗin ne kuma wani lokaci yake masa butulci.
To yanzu dan ka ci amanar wanda ya ci amanarka, kana ganin laifi ne?
Haba, ko kaɗan. Rama cuta ga macuci ai ibada ne.
Wani ne wanda na aminta da shi, na janyo shi cikina. Da a baya shara yake, ni na koya masa sa riga. Ba shi da kuɗin kashewa, na bashi. Amma wai shi ne zai min hanyar da zai raba ni da masoyata saboda kawai abin duniya.
Yaks, kai a tunaninka ƙarya tana taimakon ƙarya ne? To bari in gaya maka, duk sanda kuka haɗu da mutum kuka yi tarayya akan ƙarya, to a ƙarya za ku rabu.
Kai Biliya!
Idan kana tunanin zan bar duniya, to ni tuni na gama shiryawa yadda za ka bar wannan duniya nan da minti 30. Domin kuwa wannan madara da ka kawo, tuni na sa maka guba a cikin.
Ah! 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 Eh?
Abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, ka yafe mini. Ni zan tafi wajen ummita, sai mun haɗa a lahira.
Kamar yadda kake gaya min cewa ba zan ci gaba da rayuwa ba, ba zan auri ummita ba, kai ma na zuba ma guba a madar da na kama.
Ya za ka yi min haka?
To hell with you!
Aka yi mita.
Haba Lawan, ya kamata ka kira mutanen nan. Na sai sun ajin mu da 1 hour. In ba za su zo ba, su sanar da mana mu tafi harkokin mu mana.
Allah ki kwantar da hankali. Ni kaina abin nan na fi ki matsuwa. To amma kawai share ba ne saboda kin san mutane yanzu in ka nuna musu kama to kuma sai abin ba zai daraja ba. Amma ni kaina su din nake jira. Hello, barista. Ko fa muke jira, idan abin nan ba zai yi ba mu kama gaban mu mana. Eh, to shikenan, to shikenan. Yau. Ina da mun haƙuran ma a shi ga sunan ma wai kawai shi zuwa za su. Sun ƙara su. Eh, ai gara su zo a yi magana a san ina aka dosa ko? Mita mita mita.
Akwai wani hanzari ba gudu ba. A yanzu babu cash, sai dai check. Yanzu ya kuke ganin za a yi?
Ba kasabai nake son harkar cek ɗin nan ba wallahi.
A ba mu ma cire gobe. Ko gobe ba mu samu kuɗin ba.
Za a samu cash ɗin gobe in har kuna so.
Ai soke a yayi.
To amma ina takardun?
Gashi.
Alhaji, wani hanzari ba gudu ba. Anya ko na takardun nan? Duba da kyau gani. Duba da kyau.
Eh?
Yanzu kai barista ya zama dole ka tsaya saboda da kai za a yi komai. Ka san cewa duk abin da ya shafi kamfanin nan da za a yi yanzu zai kasance sabo ne ko?
Haka ne. Amma ai na ga lawan yana da alaka da su. Don haka ai ba za su ba da matsala ba.
Ni ai bana tunanin wata abawa ita matsala.
Amma duk da haka ai ya kamata a ce lauyan kamfani zai sa hannu akan duk wani abu da ya shafi kamfanin ko kuwa?
Gaskiya ne. To yanzu lawan yaushe suka ce za su ba da takardun?
Gobe gobe za mu je mu amso su.
To shikenan, haka yake. Allah ya. To gaskiya fa abin da ya kamata aiki ne. Ya kamata a ɗauki kuɗaɗen nan gaba ɗaya a kai su.
Ba za a kai su bankin ba.
To amma na ga duk wayansu abubuwan kamfanin nan banki ake kai su, ko?
A zamanin Aliko? Lokacin Ali yana nan kenan. To a yanzu na zamani na ba za a kai ba, ni zan ajiye.
Gaskiya a matsayina na lauyan kamfanin nan ban yadda a ce wayannan takardu sun zauna a hannunka.
Kar ka zage ni, kar ka gaya min maganar banza.
Saboda kaga Ali bai da lafiya ko? Wannan aikin amana ne.
Ke gaya cin amana? Ai da ma san ne ya kawo ka. Ko? To daga yau na kore ka da kamfanin. Na kore ka. Dama ba abin da ka sani. Ka san komai ba dama. Sai shishigi kawai.
Allah yana bayan mai gaskiya.
Allah ku bani yan mintuna ina zuwa.
Muna zuwa.
Sannu ku da zuwa. Ya mai jiki? A mu je mu ƙarasa magana a sirri. A no no ka don't worry. Mu je ciki.
Tsaya mana, sai mun je mun sai mun shiga ciki.
A ai da mun je mun abu.
Mu koma mu ƙarasa maganarmu cikin mutunci.
Eh, a da mun koma din ai mu je ciki mu ƙarasa. A it's good ai mu je ciki mu ƙarasa saboda sirri.
No, ba sai an koma ciki ba. Mu ƙarasa station mai magana a can gaba ɗaya.
Station kuma? Ai haka?
Lawan, ni zan tafi gida in ya sun ka gama kansa ne na gida kawai.
A ki tsaya mana ga 'yan sanda a gama.
A'a.
Ai magana ci za a yi.
To ni na tsaya ma me zan
Mana.
Na za ki je? Ke da za ki bari a baki jari harkan kawo dross container container?
Yawwa.
Kin ga dai ban miki da magana ba dai ko ba da ruwana da ke.
Ya haƙuri, ya haƙuri, rabu da ita. Ya haƙuri.
Kika bare ni?
Ya haƙuri na ce, ya haƙuri. Ya haƙuri kawai.
Lawan, ko kunya baka ji?
Wallahi na ji kunya.
Lalle ka cika mara mutunci, mara amana. To gashi wa ƙare naka ya ƙare, kaga ƙarshen ka.
Ki yi haƙuri, ki yafe mu. Abokina, ka yafe mu. Ka yi haƙuri don Allah.
Kaga, tsakanin na da kai ba maganar wani in yafe saboda ka cuce ni, ka kuma ɓata dangantakar mu da zamantakewar mu.
Wallahi ka yi haƙuri, na cuci kaina. Ni kaina na ji kunya da na zo haka ta faru. Gashi na yi rashin gaskiya, kuma gashi abin da nema ban yi riba ba.
Me kuke jira ne?
Kun ga, ba sai kun tafi da shi. Ɗaya da shi je dan halinsa.
A'a, ai dole a tafi da shi tunda mai laifi ne. Irin gobarar da ya haɗa a kan wannan abin ya zama tilas a tafi da shi.
A yafe mun ɗin ranka ne, a yafe mun ɗin ma, ai tunda na amsa laifina, ai a yafe mun, a yafe mun ranka.
Ku zo mu je mai magana.
A yafe mun. Ai ya ce abin ya ce ai ya sake ni.
Riƙe amana ka ga da kyau. Mutum da mutum, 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 mutum da mutum. Cin amana bai da kyau, riƙe amana ka ga da kyau. Haƙuri ribar